ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Yau da taimakon Ubangiji subhanahu wa ta'ala, na jin yau 5 ga wata ko na Rabi'ul Awwal, shekara ta 1426 ta hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muke so za mu fara karanta littafin da Alamatu Sudan a Sheikh Abdullahi ibn Fodi ya rubuta, wanda ake kiransa Masalihul Insan Almuta'alliqati bil Abdan wal Adyan, bil Adyan wal Abdan, wato littafin da Sheikh Abdullahi shaƙiƙin Shehu Usmanu, wanda Shehu Usmanu ya bawa shekara 4, kuma ya karatu a hannun mahaifansa da kakarsa da mahaifiyarsa, sannan mahaifinsa da kuma sauran malamai. Mafi yawan malaman da Shehu Usman ya karatu a hannunsu Shehu Abdullahi ya yi. Da yawa ma karance-karancen da ake yi, in Shehu Usmani yana yi, shi kuma yakan saka littafin yana sauraro. Idan shehun ya sauke shi kenan, shi ma ya sauke kenan. To sun yi irin wannan. To shine daga cikin rubuce-rubucensa masu muhimmanci shine rubuta wani littafi Masalihul Insan. Kaji an ce masalihu jami'i ne, guda ɗaya shi ake kira maslahatu. To maslahohi za a iya cewa kenan da Hausa ta ɗan adam. Amma wayannan maslahohin almuta'alliqa bil adiyani, wanda suka rataye da sha'anin addini, wal abdani, da kuma wanda suka rataye ga sha'anin gangar jiki, abin da ya shafi addinin mutum da abin da ya shafi gangar jikinsa, ya za a yi, ya za a yi. To wannan littafin maslahar wa'annan yake magana a kai, wacce ta shafi ɗan adam. Kuma a tsari na musulunci, dukkan wata shari'a da Allah ya saukar tun daga manzo na farko mursali shine Nuhu alaihi salatu wassalam, abinda Allah ya shar'anta masa wato akwai kariya ga abu guda biyar har zuwa hatimul anbiya wal mursalin alaihi salatu wassalam. Shari'o'in da suka zo da su akwai kariya ga abu guda biyar: kariya ga addini, kariya ga rai, kariya ga dukiya, kariya ga nasaba, kariya ga hankali. To duk wani abu a duniya da zai iya bayuwa zuwa kare waɗannan abubuwa guda biyar ya kuma inganta su, shi ake kira maslaha. Don haka daga cikin masadir na al'imamu Malik a wajen shari'a, bayan ya amfani da Alƙur'ani da sunna da ijma'i da ƙiyasi, a cikin abubuwan da ya kafa mazhabarsa akwai abin da ake kiransa almasalihul mursala, maslahohi masu zarcewa da suke ci gaba a kowane irin zamani. Aka samu abin da ya dace zai kare addini, zai kare rai, zai kare dukiya, zai kare nasaba, zai kare hankali, wannan za a iya karɓarsa a mazaunin addini a yi amfani da shi. Don haka Shehu Abdullahi ya rubuta wannan littafi wanda zai wa musulmi amfani wato akan abin da ya shafi addininsa da kuma gangar jikinsa. To ya yi amfani da wannan kalma al'insan, wato wata halitta wacce Allah Maɗaukakin sarki ya yi mai ban mamaki, wacce take ɗauke da sirri na Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wadda a duk abin da Allah ya halitta ba abin da ya kai darajar ita wannan al'insan ɗin. Sannan shi al'insan ɗin nan yana ɗauke da abubuwa a sarƙe na alheri da na sharri.
Sannan Allah maɗaukin sarki ya gina shi ne abubuwa guda biyu, ya gina shi akan gangar jiki, sannan kuma ya saka masa ruhi. Gangar jiki dabba ce, ci da sha da jin daɗi da hutawa da morewa shi yake buƙata. Sannan kuma ruhi siffa ce ta mala'iku, shi kuma tsarki da imani da gaskiya da bin Allah shi yake buƙata. To Allah sai ya haɗa wa mutum waɗannan tagwayen abubuwa guda biyu aka ce ya tafi da su. To na haka duk inda addini zai magana, to biyun zai magana, zai magana akan abin da ya shafi ruhi, zai magana akan abin da ya shafi gangar jiki. Shi yasa nan shi ma ya ce al-muta'alliqa bil adyani, abubuwan da suka shafi ruhin ɗan adam, sannan wal abdani, da kuma abubuwan da suka shafi gangar jiki. Sai an haɗa su sannan mutum zai tashi ya zama mutum ɗin, kuma sai an musu saiti ɗaya bai rinjayi ɗaya ba, sannan mutum zai samu tsira. Idan ya rinjayar da buƙatun ruhi akan na jiki, to sai ya zama ya wuce gona da iri. In ya rinjayar da buƙatun jiki akan na ruhi, to sai ya zama ya wuce gona da iri, sai an haɗa su. In aka ɗauki gangar jiki shi kaɗai aka ce za a ce masa hidima, halaka kurin za a yi. In aka ɗauki wato ruhi aka ce shi kaɗai za a kula da shi a bar jiki, to sai kuma a sauka daga hanyar da annaba alaihi salatu wassalam suka zo da ita. Dan haka ya rubuta wannan littafi yanda zai taimaka mana mu samu mu daidaita waɗannan abubuwa wato guda biyu, ruhinmu da kuma ganga jikinmu. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yace sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah ya daɗin tsira a bisa shugaban ma'anar Muhammadu, wa alihi da alayensa, wa sahbihi da sahabbansa, wa sallama tasliman, ya amince su amince, amin. Alhamdulillahi allazi ibtada al-insana fi ahsani taqwimin wa 'allamahu al-bayana ahsana ta'limin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin rasulihi wa bu'usi bil khairil amimi wad dinil qawimi wa ala alihi wa sahbihi ashabil khuluqil karimi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil liqa'i bir rabbir rahimi. Amma ba'du, fa hadha kitabu masalihil insani المتعلقة بالأديان والأبدان نافع إن شاء الله لمن وعى ما فيه وعمل به. اللهم أصلح لي ولجميع المسلمين النية في الانتفاع به واجعله مقبولا عندك بجاه محمد نبيك صلى الله عليه وسلم الذي جعلته أعظم الوسائل بيننا وبينك، وبك أستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باب في مراعاة مصالح الإنسان في ابتداء أمره ووسطه وآخره وفيه فصول. الحمد لله. الحمد لله الذي ابتدأ الإنسان. الشيخ عبد الله ابن فودي ya buɗe wannan littafi da cewa dukkan yabo ya tabbata ga Allah allazi ibtada al-insana, wanda ya faru mutum ba a gurin wani ya gani ba, bai ɗau samfur gurin kowa ba, shine ya ƙirƙiri kayansa da kansa. Shi ake kira albari'u, wurin shi ya ƙirƙiri kayansa da kansa. Kuma da ya faru mutum ɗin sai ce fi a hasani takawimin, a bisa kyawun diri Allah ya gina ɗan adam, ya yi masa baiwa saɓanin ta sauran halittu wanda ya ɗaga alƙadarinsa. Bai wannan da ya masa ya raba ta gida uku a dunkule. Ta farko shine ƙirar jikin, shine a hasani taqawim, ya yi masa zubin da bai wa kowace irin halitta ba, ya raba shi gida uku. Kashi ɗaya shine a sama daga wuya abin da ya kai ƙarshen kansa, wannan kashi ɗaya ne na ɗan adam. Sannan daga kuma kafaɗinsa zuwa mazaunansa, nan kuma shine kashi na biyu. Sannan daga cinyoyinsa zuwa tafin ƙafa shine kashi na uku. Kowanne ya zuba masa sirri, kan ya tsara shi, ya yi shi a mulmule, ba irin yadda iwa jaki kai ba, ba irin yadda yawa saniya ko sauran dabbobi suna su zo mummuyi su, amma na ɗan adam yi shi a mulmule. Sannan ya zo ya masa fuska, ya saka ta daga gaba, sannan fuskar yi mata ado, ya sa idan duna ya tsaga sa inda suka dace kuma ya ɗora su. Sannan ya ɗora masa hanci a inda ya dace, Ya yi masa gora ta hanci, ya yi tukunyar hanci, sannan ya masa ƙofofi guda biyu. Sannan tsakanin ƙofofin guda biyu ya fito da wata, ya sa wata halitta mai kwari wanda wani abu ya taho zai tafi. Sannan kuma ya tsaga masa baki irin yadda ya dace a tsaga masa. Sannan ya ɗauko harshe ya saka a tsakiya, ya kuma kawo haƙora ya saka su daidaita su. Sannan kuma da yake ƙashi ne, ƙashi yana buƙatar rufi kullum, sai kawo dumbarin baki ko kuma labba na sama da na ƙasa, sai ya rufe su da shi yadda ba zai bushe ba, kamar yadda ya rufe sauran ƙasusuwa. Amma ana buƙatar su a mazauninsa na ƙashi saboda tauna da yanka wani abu, amma aka bar su a buɗe za su rasa maslaha, don haka sai sa leɓe na sama da ƙasa ya rufe su. Sannan ya zo liƙa masa kunne a inda ya dace ya liƙa masa. Sannan ya zo wuya ya ɗora masa abin da ya ɗora, ya yi shi gado-gado yadda zai iya ɗaga kansa sama, zai iya sunkuyarwa, zai iya waiwayawa dama, kuma zai iya waiwayawa hagu. Sannan ya zo ya ɗora ma, ya sa kututturansa, shine ake kiransa al'amudul fiƙari, ya ɗora shi akan wani al'amudul fiƙari ɗin, ya ɗauko munduwar wuya ya saka ta, ita ce wannan, ya ɗauko ɗaya ta dama ɗaya ta hagu ya saka. Sannan ya sa masa allon kafaɗa. Sannan kuma izo ya saka wani abu kamar keji, shine ƙirji, ya sa shi a lallankwashe a lallankwashe a lallankwashe, ya zura wannan jikin wannan, ya zura wannan jikin wannan, ya haɗa ƙirjin da kuma haƙarƙari, ya kuma mai da shi ya haɗa shi ya sassoka a jikin baya. Sannan bayan shi kuma ya huda tsakiyarsa, ya zuro laka a ciki, sannan ya rufe ta, ya saka wa'yansu irin abubuwa masu ƙayoyi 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 ƙayoyi, ya shiga gado guda ɗaya, ya shiga gado, amma ya mai da ƙashin bayan ya zama sindindin guda ɗaya. Sannan bayan ya masa wannan, ya tsara shi inda zai wuya karyewa a irin zubin da ya masa. To sai kuma ya ɗauki wani ƙashi da ake kiransa larabci ususu ususu, kusan da Hausa shine ƙunguru, sai ya ɗora wannan ɗin a kai, sai kuma ya ɗauko ƙasusuwan da za su ɗauki cinyoyi sai ya haɗa su da wannan, sai kuma ya cinyoyin, sai kuma ya zo yi gwiwa, ya tsara ta inda za a iya lankwasawa. Ɗan adam zai iya tankwashe ƙafarsa ta baya, amma ba zai iya tankwaso ta ta gaba ba. Kowa haka yake, ba zai iya tankwaso ta ta gaba ba. Ya kuma ya zo ya masa sangalalin ƙafa, shi ma ya fitar da ƙasusuwan a ciki, ya kuma zo yi masa tafin ƙafar kanta, ya fitar da idan ƙafa, ya fitar da dai komai daki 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 daki. Sannan ya zo yi masa a ɗarafu, shine ya masa dantse, ya masa sangalalin hannu, ya wuyar hannu, ya kuma zo yi masa tafin hannu. Sannan ya zo ya sa wa tafin hannun yan yatsu guda biyar, guda huɗu masu gaba uku uku, guda ɗaya mai gaba biyu. Da duk halitta za ta taru a kan ta nemi ta yi gyara, idan ta canja ɗaya daga ciki, maslahar da yake da ita ta ɓaci kenan. Sannan bayan da ya masa wannan, sai ya zo rufe, ya tsara masa ƙashi daban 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 a jikinsa har 228. Sannan ya zo lullube ƙashin da nama, kowane nama akwai irin aikin da yake da shi, ya sa masa nama guda 529. Akwai wanda shine yake taimaka mutum ya murmushi ko ya dariya ko ya ɗaura fuska, a fuska kurin isa su. Duk halittar da Allah ya ba wanda ya sa mata wannan adlatin banda mutum, da ita ne ake iya gane abin da yake cikin zuciyarsa na daɗi ne ko ba na daɗi ba ne. Sannan ya sa masa waɗansu halittu a jikinsa wanda in yana bacci, jigabarsa da yake kwance da ita, wannan tsagin ba zai gaji har isa ga in ya tashi dinga ciwo ba, yana baccin bai farka ba sai su juya shi, in ya gaji da nan kuma sai su sake juya shi, sai dai mutum ya tashi ji shi lafiya. To ran da Ubangiji ya hana su su yi aikin, sannan sai mutum ya tashi wuyansa ko wani haƙarƙarin sai da ta ciwo, bai san dalili ba, sun ga ta ina daɗe na kwanta a guri ɗaya ban juya ba. Ba shi ke ba, halittun aka yi dan kawai wannan. Idan mutum yana so zai wani abu na tsalle, akwai halittun da su aka shirya kamar sufuran za su harba shi i sama. Idan dira zai wani guri, akwai wanda za su harba shi kuma su ja shi i ƙasa ɗin. Haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya tsara mutum. Idan ya zo zai iya miƙewa a tsaye kyam kamar yadda itatuwa suke a tsaye. In ya ga dama kuma sai ya ruku'u, in ya ga dama sai ya durƙusa, in ya ga dama sai ya zauna zaman, kuma in ya ga dama sai ya zaman dirshan, ko ya zaman tahiya, ko ya zaman harɗe, ko ya zaman raƙuma. To in ya ga dama kuma zo kwanciya sai i rigingine ko i da ciki ko ya kwanciyar magirbi, tsaginsa na dama ko na hagu.
Duk wanda iya wannan ya tashi ba inda yake masa ciwo. To shine a hasani ta qawimin. Haka Allah madaukin sarki ya zuba dan adam. Sannan ya masa hannun dama, ya masa na hagu. Na dama saboda yin abubuwa masu alheri, na hagu kuma da abin da ya shafi kazanta da gyare-gyare sai aka yi shi saboda shi. Sannan ya masa gaba, ya masa baya, don ya gane wa'yansu abubuwa tare da shi ko masalasa ta tabbata. Ubangiji maɗaukakin sarki ya masa ƙawahuwa saboda tafiya, saboda haye-hayen ababen hawa, duk ya tsara masa wa'annan. Ya zama da hannu zai yi wa'yansu abin kuma da ƙafa zai yi. Sannan ya zo kan nasa ma kansa ya sa masa wata mara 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 wajen guda 19. In ka dubi kan inda buɗe shi za a buɗe a yi tashirihin za ga can mara, can mara, can mara, can mara da an sassaka. Ya zo kuma ya sa masa muƙamuƙi, shi ma yi masa tsari, wato shi kansa wato haƙorin su ma iri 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 ne, kowane da irin maslaharsa. Sannan kuma yi wata hikima ya bambanta ɗan adam da sauran komai. Idan ka zo duk wani dutsen niƙa na duniya, ko na bature ko na gargajiya, in an zo to na sama shine yake aiki ba na ƙasa ba. In ka aje babban dutsen niƙa sai ka ɗauko ɗan ka ɗora, sai ka dinga gurzawa, in ɓarza za ka yi, in niƙa za ka yi, sai ka yi. In ka ɗauko injin niƙan bature ka saka, wannan dutsen shine a sama, ainihin gundarin abin shi kuma yana daga jikin uwar abin, to na saman shine ke juya a jikin wancan sai yi. Amma shi da ya tashi nasa, to sai zama da shi na ƙasan shine yake motsawa, na saman baya. Ba mai lokacin da mutum zai tauna, to da na ƙasan ake yi, amma haɓa sama sai dai a kai mata tauna don isaɓawa da sauran duk abin da aka sani. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara ɗan adam. To shine ya ce ya halicci mutum fi ahsani taqwimin. To wannan irin zubin da yi masa, yi shi kyakkyawa, ya zo ya lulluɓe nama da kuma fata. Kafin fatar sai da ya saka kitse ya rufe nama, sannan ya ɗauko fata ya saka wadda ake kenta muwallida ta can ciki, sannan ya ɗauko fata wadda ake iya gani a fili, ita kuma ya ninka ta ninki 5, ya saka masa muwallida, ya saka masa shaffafa, ya saka masa ƙaraniya, ya saka masa ƙuzahiya, ya saka masa hubaibiya, ya saka masa shaukiya. Fatar haka take hawa hawa, in mutum ya kurje zai dinga ganin wani kwarsashi karsashi haka, wani kwarkwashi ina fita. To fata ce wata kan wata, wata kan wata, kowace akwai maslaharta. Ya zuba masa air condition a jikinsa wanda yake ya kai miliyan 5 zuwa miliyan 10, wanda duk abin da yake ana zafi sai sanyi ya koma ciki, in ana sanyi sai zafin ya koma ciki. Idan ya aiki na wahala shikenan sai ka ga yana gumi, duk abin da zai sa shi gobara ta ciki, sai Allah ya sa air condition ɗin ta mai da sanyin ciki, sai ta feso zafin waje, shine sai wannan gumin da wata guba da take jikinsa da komai, shikenan sai ka ga ya fita. Shi sa da mutum zai ɗanɗani gumi sai dinga jinsa da gishiri, gishiri ne sauran wa'ansu abubuwa Allah yake fitar da su. Sannan ya zo ya sa masa zuciya wacce take aiki, yi mata wani irin saiti yadda za ta iya tafiya yana zaune lafiya a kwanciyar hankali. In hankalinsa ya tashi ko tashi yin wani aiki, sai mata zurin da za ta canja aiki ta bashi yanda yake buƙata. To shine nan Sheikh yake cewa Allah halicci mutum fi ahsani taqwimi. To bayan ya masa wannan ita ce baiwa ta ɗaya, to sai kuma yi masa ta biyu ita ce hankali, wanda yake kissan al'amura da su, yake daidaita su, yake hangen alheri, yake hangen sharri, da shi yake tantance al'amura, ya gane mai alheri, ya gane mai sharri. Sannan in zai abu yakan duba ya ga meye ƙarshen sa, ƙarshen zai yi kyau ko ba zai kyau ba. Da shi yake tadbiri, tsare-tsare wanda 'ya'yansa da jikokinsa in suka zo za su ɗora akai kuma su ci riba. To Allah ya ba mutum wannan. To sannan abu na uku sai kuma ya saukan masa da shari'a wacce za ta tsara masa yadda zai tafi da rayuwarsa, ya bambanta da sauran halittu ga baki ɗaya da suke duniya. Sai cewa allamahul bayan, sai kuma ya sanar da shi bayani a hasana ta'alimin, mafi kyawun koyarwa. To shi ma nan Allah subhanahu wata'ala a farkon suratul Rahman yana ce ar-rahmanu allama al-Qur'an khalaqal insana allamahul bayan. To shi wannan bayani an ce wato akwai albayanu zihini, akwai albayanu lafazi, akwai albayanu rasami.
Guda uku Allah ya sanar da mutum. Albayanu zihni shine Allah ya sa mutum ƙwaƙwalwa. Duk wani abu da mutum zai yi da wani bayanai sai ƙwaƙwalwa ta riƙe tukunna. Idan ta riƙe, ta fahimta, ta gane, to sannan kuma ta fito da shi harshe, shi kuma ya yi shi. A faɗi abin duk da kake so wani i gane abin da yake cikin zuciyarka da abin da yake cikin tunaninka. Sai bayan ƙwaƙwalwa ta gama jera shi tar, sannan kuma harshe ya fito da shi a gani. Wanda harshe yake faɗa shi yake kira albayanul lafazi. Kaga mutum yana lafazi ya magana, kaga ƙanƙamura mutumin da baya ɓamɓarwa farar danko sai ya ɗebe kuɗinsa ga baki ɗaya ya rabar. Sai ka tarar da matsoraci wanda ba da ya ji cat sai ya gudu, da harshen aka yi bayani sai je tunkari inda mutuwa take. In aka yi wata maganar da harshe, duk mutanen da ke gurin ƙarshen ta kowane ya kama kuka. Wani lafazin in aka yi, duk wanda yake gurin watakila sai ya kwanta dan dariya. Wani abin aka faɗa, duk wanda da ya kare akan wani abu sai je ya samu ƙwarin gwiwa sai tunkari ko menene. Wani lokacin aka faɗa, duk abin da mutum ya sa a ransa kuma sai kwance ɗamara. To shine albayanin lafazi. Allah ne ibada wannan, ya samarwa da ɗan adam halittun da za su yi wannan. Su ne gaɓoɓi da ɗan adam yake furta magana. Akwai makogoro, akwai cikin baki, akwai irin su ganda, wato tattausa da tattaura, akwai tsinin harshe, akwai saman haƙori, akwai dimbarin baki wanda masu ilimin harasa suka sani. Ubangiji subhanahu ta'ala shi ya samarwa da ɗan adam wannan. To ilmantar da shi, duk wanda kaga yana lafazi yana faɗa kalmomi, ba wanda zai ce mahaifiyarsa ce ta koya masa waɗannan ko wani nasa. Kawai Allah ne ya ilmantar da shi, da ya taso kurin yana furta abubuwansa da kuma harashin da ya taso a cikinsa kawai. Amma yanda zai taɓa wancan guri da wancan guri ya furta kalma ɗaya, wannan haka yake fitowa. In kaga an koya masa, to sai in ana so ya fitar da abun bisa haƙiƙaninsa ta wata hanya kamar irin tajwidi da ilmul aswat, ake son kowane lafazi ya bashi haƙƙinsa. To sannan a dinga koya masa guri kaza ga yanda zaka ce sai ka shigo da shi ta kaza, a takura nan da sai kuma ya ci gaba da tafiya akan wannan. To wannan shi ake kira albayanul lafazi. To sai albayanul rasmi, shine bayani na rubutu. Shi ma yana cikin bayanin da Allah ya ilmantar da mutum. Shi yasa ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. To qalam ɗin nan bayanin sa shi ma bayani ne Allah ya ilmantar da dan adam shi, wanda mutum wato in yi tsayi da ransa zai ga ba karamar hikima ba ce da sirri a cikin rubutu. Yanzu in ka zo ka ce ka, ko ka ce fa, ko ka ce ma, duk da harshe ka faɗa kuma kunne ne yake ji, amma sai Ubangiji ya ɗauki wa'annan da hikimarsa sai mai da su ta inda alƙalami zai iya rubuta fa a ganta a fili ba a kunna ba, kuma ido shi kuma zai iya lafazinta ba tare da harshe ba. Yanda harshe yake lafazta fa, haka ido zai lafazta fa in ya ganta a rubuce. Yanda za a gaya maka maganganu a ce maka Ibrahim ya zo jiya, ya bar sallahu, a gaya maka kaza da kaza, ka ji da kunne, haka alƙalami zai rubuta. Yadda ka fahimta da kunnen haka za ka fahimta da ido. Wata hikima ce ga burtacciya Ubangiji saka a cikin rubutu. Sannan duk abin da za ka rubuta ɗin na wayannan harafan gabaki ɗaya, kamar yadda masu furintin suke yi ne. Idan za su yi furintin, ka san akwai harafai da ake yin su da darma guda guda guda, su fa, su ka, su a, kowanne su guntu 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 guntu, akwai sunan da suke ba su, sai an tsara su an jera su sannan ake yin wannan abu. To haka Allah iya kowa. Duk abin da zaka rubuta, ƙwaƙwalwa ita ce a ciki Allah yake jera kamar irin wannan. Idan zaka rubuta larabci, ƙwaƙwalwa sai ta jera rubutun kaf a ciki. In ta jera a ciki ga baki ɗaya, to sannan yadda ƙudura kuma sai ta matso shi kamar makilin. Abin da yake cikin ƙwaƙwalwar, ko baƙin boko ne, turanci ce, ko Hausa, ko ajami, ko larabci, ko cananci, ko indiyanci, kaf sai da ya gama sa maka bayanin sa ƙwaƙwalwa. To duk lokacin da kake so za ka yi, sai ta fito da shi kamar kwamfuta. Sai yadda ƙudura sai ta dinga matso shi ta hannunka, amma ko ba za ka je ba za ka gani ba.
Daga hannunka kuma in ka riƙe da 'yan yatsunka, sai kuma ya ɗora shi jikin alƙalaminka, ko wanda kake ɗosanwa ko kuma biro irin wanda yake da abin a ciki. Kawai sai a dinga ganin abin da yake cikin ƙwaƙwalwar taka yana fitowa raɗa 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 akan takarda ko akan allo. To shine allamahul bayan. Allamahul bayan kenan, Allah ya ilmantar da shi wannan abin da Allah ya yi wa ɗan adam na wannan bayanin na rubutu, da shine komai ita tabbata, da shi ne mutanen da suke raye suke sanin abin da waɗanda suka wuce suka yi. Ba dan da wannan ba da ba za mu san su Adamu ba alaihi salam, ba za mu san duk annabawan da suka wuce da sauran al'umman da suka wuce ba. Da abin da annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi ga baki ɗaya da yanzu ya ɓata, ba za mu san tarihin sa ba alaihi salam, ba za mu san alqur'ani ba, sai dai kawai jita jita, domin duk abin da baya rubuce bata yake, sai dai a shiga kama kame. So da haka Ubangiji ya aje wannan don ya kare wa mutane komai, ya tabbatar da addini ya tsaya har zuwa tashin alkiyama. Wa'yansu ajiye-ajiye na mutane da tarihi da al'adu da kyawawan tunani da bincike sai ya tabbata ta hanyar wannan bayanin da Allah ya rasami a ajiye, 'yan ba su tarar da kayayyaki dami-dami su ci gaba da yi. To shine allamahul bayani kenan. Allah ya wa ɗan adam wannan baiwar a sana ta'alimin. Cewa salatu wassalamu ala Muhammadin rasulihi al-mab'us bil khair al-amin. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine rasulihi al-mab'us, an manzansa wanda aka aiko shi bil khair al-amimi, da alheri magami. Alherin da annabi alaihi salatu wasallam ya zo ba shi da gefe, ya haɗe komai da ɗan adam yake da buƙata, har ma da abin da ya fi buƙatar ɗan adam ɗin. Waddinil qawimi, kuma ya zo da addini wanda yake makatarci, mai ƙaƙƙen addini, wato addinin ɗoɗar, shine alƙawimi, addinin ɗoɗar wanda yake a miƙe tar, babu wata kwana ko wata shagiɗewa ko wani abu dai makamancin haka, a ɗoɗar ike. To shine annabin da ya zo da wannan. Wa ala alihi, ya daɗin tsira da aminci a bisa alayensa, wa sahbihi, da kuma sahabbansa, ashabil khulqil karim, ma'abota kyawawan ɗabi'u manya-manya, wa man tabi'ahum bi ihsani, da kuma duk wanda suka yi biyayya gare su, suka bi sawunsu akan ayyukan da suka yi nagari, su ma suka ɗora, to Allah su ma yi wannan tsira da aminci a gare su, babu yankewa, ila yawmil liqa'i, har zuwa ranar gamuwa bir rabbir rahimi, da Ubangiji wanda yake mai jin kai, wato mai jin kai mutanen kirki. Shi ta kalmar ta rahimu tana nufin Ubangiji rahamarsa keɓantacciya ce wacce ta shafi muminai kawai, amma arrahamanu ita ce magamiya, da musulmi da kafiri duk Ubangiji ba shi ike, in dai rahamaniya ce, sai kuɗin goro, iba masoyi iba muƙiyi, har ma wani lokacin wanda yake kin ya fi, wato ya fi an giza masa a wannan rayuwar ta duniya. Amma daga ran da aka fita daga duniya, to da wannan kalmar ta rahimu ita ce kuma zai ji kan mumini, amma wanda da yake kafiri ba ruwansa da shi. Shi sa alqur'ani yana mana a lahira da wannan zai wa mumini, sai ke cewa kana bil mu'minina rahima. Saboda ka shi mijin kan mumine ne kuran a lahira, amma a duniya kowa da kowa yake haɗawa ibawa, amma rahim ta mumine ce kawai. Amma ba'adu, ce bayan haka, ba'adu maza shine ba'adal basmalati walhamdalati wa salati ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine amma ba'adu. Bayan yayi bismillah, bayan alhamdulillah, bayan ya ce wassalatu wassalamu, shine ma'anar ba'adu din. Sai ce fa haza kitabu masalihil insan, wannan littafi ne da ake kiransa masalihul insani, masalahohin dan adam, almuta'alliqati bil adyan wal abdan, wanda suka rataye a cikin sha'anin addini da kuma sha'anin gangar jiki. Nafi'un insha Allahu, littafin nan mai amfani ne in Allah ya so, liman wa'a ma fihi, ga wanda ya kiyaye abin da yake cikinsa, ya fahimta ya kiyaye, bayan ya fahimta ya kiyaye, sannan wa amila bihi, ya kuma aiki da abin da yake ciki. Ba ya zama dan ba'ura ba, ya karanta ya fahimta ko bai aiki da shi ba, to wannan littafin ba zai amfani ba. Sai mutum ya fahimta sannan kuma ya aiki da shi. Sai ce Allahumma aslih li, Allah ka gyara mun, wali jami'il muslimina niyyata, da kuma dukkanin musulmi Allah ka kyautata mana niyyar mu.
Fil intifa'i bihi, wajen yin amfani da wannan littafi, kowannen mu da ni da na rubuta littafin da kuma sauran musulmi na duniya, Allah muna roƙonka ka kyautata mana niyya wajen amfani da shi. Waje alhu maqbulan, Allah na roƙe ka ka sanya wani littafi zama karɓaɓɓe indaka, a gurinka. Ba ko kowa bai karɓa ban, Allah ya karɓa shi kenan, dole kowa ma kuma ya karɓa. Domin idza niltu minkal wudda fal kullu hayyunun wa kullu allazi fawqa turabi turabun. Na sami yardar ka, komai ya zo mai sauƙi, domin duk abin da yake doron ƙasa shi ma ƙasan ne. Ina roƙonka karɓi wannan littafi a gurinka bijahi Muhammadin nabiyika, da alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabinka sallallahu alaihi wasallama, bai tsira da amincin Allah, allazi ja'altahu azamal wasa'ili, wanda ka sanya shi ne mafi girman tsani, duk wani tsani bainana wa bainaka, wanda yake tsakaninmu da kai, to ba wanda ya kai shi. Shine babullahi ayyun ri'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah, duk wanda bai je wa Allah ta wannan ba zai shiga ba, kowaye shi kuma ko me zai yi. Shine iya mutu, shine muqura, shine azamul wasa'il inda Allah bainana wa bainallahi. Duk wanda bai shiga da shi ba, shi kenan ba a ruwan Allah, babu shi. Duk wanda yake son ya samu wani abu gurin Allah subhanahu wataala, dole sai ya bi ta hanyarsa, sai ya rataye da shi, sai ya kamun kafa da shi, sai ya bi shi, sannan Ubangiji subhanahu wataala zai karɓi mutum. Sai ce wa bika asta'inu, da ikonka da falalarka nake neman taimako. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Babu wata dabara ta mai dabara, babu wani ƙarfi na mai ƙarfi akan bin Allah ko barin saɓansa ko cimma wani buri, illa billahi, sai da taimakon Ubangiji al'aliyi maɗaukaki, al'azimi mai girma. Babu fi mura'ati masalihil insan, shi ya sanya shi akwai babi a wajen kiyaye masalahohin ɗan adam, fi ibtida'i amrihi, a wajen farkon al'amarinsa, wa wasadihi, da tsakiyarsa, wa akhirihi, da ƙarshensa. To haka ya tsara littafin, a fi ibtida'i amril insan wa wasdihi wa akhirihi. Abin da yake nufi ibtida'i amril insan shine tun daga auren mahaifiyarsa, a zaɓa masa mahaifiya ta gari, wannan shine farkon al'amarin mutum. Na biyu, wajen tarewar mahaifiya, in ta zo gidan miji ya za a yi da ita. Sannan na uku, wajen biyan buƙatar zaman aure ya za a yi tukun. Shine farkon ɗan adam wajen da za a ɗora tushensa, foundationsa ya zama akan shari'a yake. To akan wannan shine ibtida'i amrul insan kenan. Ana tafi ana tafi kuma har a zo tsakiya. Wayannan duk yawan mutum za a yi daki daki har ya isa aure. To daga nan shi kuma abin da zai yi na neman auren kansa, da yadda zai nemi abincinsa, da zai kaza, yadda zai kaza, shine wasduhu. Akhiruhu kuma lokacin da cutar ajali ta kama shi, yaya za a yi masa a wajen jiyarsa, me za a kula da shi, ya za a kula, ya za a yi, ya za a yi har zuwa nan. Sannan kuma da lokacin da rai ya halinsa, rai ya fita, to kuma ya za a yi wa mutum, yanda za a zo maganar wanka, likafani, haƙan kabari, sa mutum a cikin kabari, to duk zai gaya wa mana yanda ya kamata ɗan adam yi. Kada ka bari sai an zo an maka. Duk za mu ga wannan. Kar ka bari sai an maka, kai za ka yi wa kanka da kanka. Wajen haihuwa tsara maka za a shari'a ta ce ga yanda za a yi maka, amma ka shiga tsakiya ka karɓa, ka aje mahaifa gefe ɗaya sun gama maka nasu, Allah saka musu da alheri, to kai kuma kai ta ɗorawa har ka neman abincin ka, tarbiyyar naka, ƴaƴan ya za ka yi, ya za ka yi duk. To sai kuma ka lura da ƙarshen ka, domin komai nisan jifa ƙasa za shi. To da ka kai ne za ka zaɓa wa kanka wane ne in ka mutu zai maka wanka, sannan kai za ka zaɓa wa kanka wane ne zai maka sallah, sannan kai za ka zaɓa wa kanka wane ne zai haƙa maka kabari, sannan kai za ka zaɓa wa kanka wane ne zai saka ka a kabari. So daga lokacin da aka zara rai, wato komai na mutum ya tsaya, kuma ba shi da komai da zai iya samu nuna aiki ya karu. A lokacin nan ƙofofinsa na ayyuka sun rufe gaba ɗaya, kuma ba abin da yake buƙata sai jin ƙairan nan. To don haka ake son mutum da kansa ya nemi waye yake jin yana da alfarma a gurin Ubangiji, wanda in ya ɗebi ruwa ya zuba a jikinsa, wannan jikin ba zai ci wuta ba, wannan jikin ba zai gamu da matsala ba. Wane ne zai zo gaban sa ya tsaya yi wa Allah magiya, ya ce Allah na roƙe ka, iwa wani kaza, iwa wani kaza, Allah ce wani na karɓa.
Wane ne idan ya zo ya ɗaga shi saka shi a kabari, wannan kabarin ya bar sharri? Wane ne in aka zo binne shi ya sa hannunsa ya ɗauki ƙasa ƙwaya ɗaya tak ya ɗora a wannan kabarin, kabarin ya bar sharri? Dole sai ka san irin waɗannan mutanen. To shine akhiri din da Shehu yake faɗa. Shi yasa ce littafin yana da amfani ga wanda ya gane shi kuma ya aiki da abin da yake cikin sa. Allah ya saka masa da alheri. Wa fihi fusul, a cikin littafin akwai fasalai fasalai. Su ne al-fasalul awwalu, fasali na farko a cikin wannan littafi na Masalihul Insan al-muta'alliqa bil adyan wal abdan. Sheikh Abdullah ibn Fodi yana cewa shi wannan fasalin an sa shi ne fi mura'ati haƙƙi, wajen kulawa da kiyayewa da haƙƙin ɗa, hina fi'ibati ummihi, yayin neman auren mahaifiyarsa. In ka ce huɗuba, ha'in kai masa rufu'a, to irin jawabai da ake kama akan mimbari da guraren tarurruka shine huɗuba. In kuma ka sawa haɗin kasra ka ce hiɗiba, to shine neman aure. Hiɗibatu neman aure, huɗubatu kuma jawabi. To shi sa ce hina hiɗibatu ummihi, yayin neman auren mahaifiyarsa. Fayan bagi li kulli man arada tazawuja, ya kamata ga duk wanda yi nufin yin aure, an takuna niyyatuhu, niyyarsa ta zama imtisala sunnati, wato koyi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi zalika, a cikin yin wannan auren. Bi qaulihi alaihi salamu, domin faɗarsa mai tsira da aminci ya ce, ya ma'ashara shabab, ya ku jama'ar matasa, man istada aminkumul ba'ata, wanda duk a cikin ku ya samu iko ba'a yana da abin yin aure, falyatazawwaj, to lallai ya aure. Alhadis, sai har zuwa ƙarshen hadisin mutum ya aiki da wannan. Sai ce kuma wayan wi bi zalika, zai yi niyya da wannan auren da zai yi niyyar mai gaddal basri, wato kau da ganinsa ga baran haramun. Saboda ya ce shi ma liqaulihi alaihi salam, domin faɗan manzala mai shida da amincin Allah ya ce falyatazawwaj, ya aure, sai ce fa innahu agaddu lil basari, aure shine wanda yake kau da ganin mutum ga bisa aikata haramun, wa ahsanul farji, kuma shine mafi kariya ga al'auran mutum. Idan ya ga wata mace ta bashi sha'awa, duk abin da wannan mace take da shi ta sama ta mata da shi, sai ya je biya bukatarsa, haka ba zai je afka cikin haramun ba. To wace wannan ita ce niyyarsa kawai ta yin aure, wato gaddul basari wa hasanul farji kawai, ko ihsanul farji. Wannan ake so duk wanda zai aure ya zama na wannan ita ce manufa aurensa. Namiji wannan ce manufa, ma wannan ce manufarta. To in aka yaka shine za a dinga haɗuwa bisa daidai, za a haɗu akan kyakkyawan niyya. Shi mijin yana kan kyakkyawan niyya, ita ma matar tana kyakkyawan niyya. Amma idan miji zai aure don ya samu wani matsayi ko ya samu kuɗi daga gurin surukansa, ma iyayen mahaifiyarta, ma iyayen matar tasa ko mahaifan matar tasa, to wani niyya tasa ba mai kyau ba ce. Ko kuma ita matar tana son ta yi aure domin ta samu abin duniya a gurin wannan mijin, wai ta zo ta huta da ita da iyayenta, to wannan shi ma ya zama ba kyakkyawan niyya ba ce. A ƙarshe a samu matsaloli a cikin wannan. Haka duk wanda zai aure, ko mace ko namiji, zai yi ne da niyyar kau da gani ga barin haramci, zai yi niyyar kare al'aurarsa ga barin aikata abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta. Domin babu wani abu da shedan yake harbi da shi ya kafa abin da yake so sama da gwagwarci. A cikin al-Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya kawo wani hadisi na wani sahabi da ake kiransa Ukafu dan Bishiru. Ukafu ya shigo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama, sai Annabi alaihi salam ya kada baki ya ce da shi, Ukafu, kana da aure? Sai ce masa ba ni da aure. Sai ce kana da kuma yana kana da baiwa ku yanga wacce kamar da ta sadaka? Sai ya ce a'a. Sai ce kuma kana da ikon yin haka? Ya ce i. Sai ce to ashe kai aminin shedan ne. Sai da kirista ne kai mushan, to da fada zaka zama. Ina tabbatar maka mu sunnan mu a musulunci yin aure. Shedan kibiyarsa wadda ba ta kuskure ya ce shine gwagwarci.
Na'am.
Shine gwagwarci. Don haka shine amin, shine yake kauda wannan. Shi yasa za ga dukkan mutanen kirki suke jin tsoron mutuwa ba aure. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam lokacin da Saratu ta rasu, Hajir ta rasu, ya zama ba shi da mata shekararsa 170, amma sai da ya sake yin aure, sai na jin kunyar gobe alkiyama ya tashe shi a sahun marasa aure. Lokacin da na Fadima radiyallahu anhu ta rasu, 'yan kwanaki ne bai fi 7 ba, sai na Ali ya sake aure. Aka ce masa matsayin Fadima kai aure, sai ce ai saboda gudun kada na mutu a wannan tsakanin Allah ya tashe ni a tutar marasa aure. Haka kuma da shi Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu, annoba ta sauka duk mutansa suka ke, shi ma kuma annobar ta same shi, ta yake ai maza a je a nemo min aure na daura aure, kada annoban nan ta karɓi ta ci ƙarfi na, raina ifita ba ni da aure, in tashi gobe alkiyama na ji kunyar Allah. To wannan shi ne manufar musulunci da yin aure. Dan haka duk mutumin kirki yake ta fafutuka akan wannan, kau da gani gabaran haramun da kuma kare al'aura bisa aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya hana. To sai shehu ya ce ani an nikaha, yana nufin aure shine yake kare ganin mutum ga bisa afkawa haramun, shine yake kare al'aurarsa bisa afkawa shi ma haramun din. Sai ya sake cewa wayan wai ta'affufa bihi, kuma zai yi niyyar kamewa da yin wannan auren. In yayi shi sai zama kamamme, wannan auren ya ishe shi, ba shi ba kowa kuma. Wayan wai bizalika, kuma dai bugu da ƙari zai yi niyya da yin wannan auren an yanalal gufrana, ya samu gafarar Ubangiji subhanahu wataala. Haka zai yi niyya, zai samu gafara ta Ubangiji subhanahu wataala bi sababihi, saboda sababin yin auren. Sai ce li annal walada, domin shi ɗa samaratun nikahi, shine ƴaƴan, wato ƴaƴan itacen aure. Kamar da zaka dasa bishiya ta yi ƴaƴa, burinka ya cika. In ka dasa bishiyar mangwaro so kake ta fantsara 'ya'ya kai ta ɗiba kwando kwando kana siyarwa. Idan ka dasa goba so kake ta 'ya'ya kai ta ɗiba kwando kwando. Idan shuka kai mugun kusa ƙasa ne kamar su rogo, kamar su dankali, kamar su risga, kamar su makani, so kake wannan abun ya kwantsara 'ya'ya a ƙasa ka ɗiba. To haka shi ma aure, duk wanda yi shi abin da ake so ya samu ya haihu, ya samu ya haihu. Sai ce wala yakun hammuhu naila shahwati faqat, kada burinsa ya zama na yin aure shine samun biyan buƙatar sha'awa kadai. To ba a san haka. To duk lokacin da musulmi suka zama biyan buƙatar sha'awa ce kawai ta sa suke aure, to sun gurgunta auren. In namiji ne wannan ya gurgunta aurensa, in mace ce ta wannan ita ma ta gurgunta aurenta. Kamar yadda yanzu Yahuda suka ɗora mu dan masu yin aure kowa so yake biya buƙatar sha'awa, amma baya so ma ya haihu saboda walhalin da za a samu na ɗan. Ita in mace ce ba ta son ta sha wahalar ɗaukan ciki, amai ɗin nan, ta kasa ci, ta kasa sha, ta zauna ta kyar, ta tashi da dabara, wannan ba ta buƙata. Saboda haka kurin so take ta yi aure ta ji daɗin biyan buƙata fata da fata, ta mutu a haka ba tare da ta sha wata wahala ba. To wannan gurguwar dabara ce, dabara ce irin ta wanda ba su da wani gidan sai iya nan duniya, ba sa tunanin in sun mutu akwai wani alheri da za su samu. Wanda suke da wannan ba za su yi haka ba. Shi yasa wanda duk zai aure a tsari na shari'a ake so ya saka niyya guda huɗu a cikin tunaninsa. Niyya ta farko shine ina so ita tabbatarwa da Allah manufarsa da ya halicci mace ya halicci namiji. Daman wannan abin da yasa Allah ya halicci mace ya halicci namiji abu guda ɗaya ne a cikinsa, shine ya tabbatar da irin ɗan adam ya zarce har zuwa tashin alƙiyama. Shine ake kiransa ibqa'un nasli ko ibqa'un nau'i ko baqa'un nau'i, tabbatar da iri na ɗan adam, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, wane ya haifi wane, a ci gaba. Shi yasa Allah ya sa wa ɗan adam sha'awa, namiji yake sha'awar ya mace, ya mace take sha'awar ɗan namiji. Buƙatar wannan shine iri ya samu wane haifi wane, wane haifi wane. To wannan duk wanda ya aure yakan yi da wannan manufar cewa ya haihu, manufar Ubangiji ta halatta mace namiji ta tabbata shine iri ya ci gaba da zarcewa har zuwa lokacin da Allah zai sa busa ƙaho. Dalili niyya ta biyu kuma yana saka niyyar yin aure ne dan ya samu haihuwa. Bayan ya yi wancan niyyar ta ya tabbatar da Allah manufarsa, to niyya ta biyu shine ya yi aure domin ya haihu, ya cika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam burinsa, wanda yake cewa wato tazawwaju tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikum al-umama yawmal qiyama. Ku yi ta aure, ku yi ta hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku a Gurin sauran al'ummai gobe alkiyama. To mutum yakan yi aure da niyyar Allah ya bashi haihuwa domin yawan al'umma ikaru, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alfahari da wannan yawan al'umma a filin alkiyama gurin sauran annabawa da sauran al'ummai. Sannan yana saka niyya ta uku, shine Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa wanda duk ƙaramin ɗansa ya mutu yana ƙarami kafin ya kai mafarki, in dai aka sami 'ya'ya uku suka mutu, to wannan mutum in dai musulmi ne shi, to ba zai shiga wuta ba. 'Ya'yan sun zama masa zukuran wa faradan, sun zame masa ajiya da rigaye, suna nan suna jiran su za su tare shi gobe alkiyama. To sai wata mace ta ce, ya Rasulullahi, idan 'ya'ya biyu ne fa? Wanda ga alama wata kila 'ya'ya biyunta ne suka rasu. Sai Annabi sai ce in 'ya'ya biyu ne ma haka, to ɗaya ne ba su tambaye shi ba. Duk wanda 'ya'ya biyu suka mutu nasa, to za su ne masa fansa gobe alkiyama. To idan koda ɗayan ne ma ya rasu, to yakan zama rigaye, zai jiran mahaifinsa ya tare shi, sannan zai zama masa ajiyar lada, zai kare masa zunubai iri-iri. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ce duk wanda aka karɓi ran ɗansa, Allah zai tambayi mala'iku da ko karɓi ran ɗansa me ya ci, ya fi kowa sani. Sai mala'iku su ce ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai Allah ce to ku gina masa gida katafare a aljanna, a sawa gidan Baitul Hamdi, wato gidan godiya. Duk wanda ya shiga ko butulcinsa sai ya goda abin da zai samu a gidan. Sanadin rasuwar da ake samun wannan. To idan mutum ya tashi yin aure tun daga farko zai saka wannan a ransa cewa ko Allah zai masa wannan baiwar. Sannan niyya ta huɗu shine zai yi niyya akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana duk wanda ya mutu daga numfashinsa ya fita, to Allah sai rufe kofofinsa na aiki gabaki ɗaya kaf, ya rufe su kenan. To inda Allah yake buɗa masa wa'yansu tagogi aiki yake shiga gurinsa, sai Annabi sai ya lissafa abu uku. Sai ya ce idan ya koya wa mutane ilimi suna aiki da wannan ilimin, to za a ci gaba da kai masa lada. Ko kuma ya yi wata sadaka mai gudana, kamar ya gina makaranta ko ya gina masallaci ko ya shimfiɗa wata shimfiɗaɗɗiyar hanya ko ya yi wata gada ko ya dasa wata bishiya ko ya sai wani littafi ya bayar ana karantawa, ko ya ɗau nauyin wani ije wani bincike ya rubuta.